Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa, duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce wani ka dora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne. An zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masibar ba ta faru ba.
Jumana!
Malam, lafiya?
Kamayya.
Kurin daga gani na fito, baka san daga ina na fito, baka san wace ce ni ba, kurin ka tare ni ka fara mun magana akan hanya?
Amma ina ba 'yar garin nan bace ke ko?
Yan garin nan ce sosai.
To baki san dan malam bane? Dan malam ka ki halin malam.
To ai ban san shi ba.
Dan kin samu an biyo ki ma ana son ki shine kike mana wani hayya hayya.
Malam, ni mata aure ce.
Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma. Barin gaya miki, ido na a buɗe yake kar a waye nake, kuma ɗan garin nan ne ni cikakke gaba da baya. Na san mata aure fa. Mata aure ba za ta yi irin wannan shigar take ba, gashi nan kasiyatin ariyatin. Wannan bai nuna min alamar kina da aure ba.
Ni ba zaura ce, ba mata aure ba, daman wasa irin wasan nan ne dai nake dan yi maka.
Zawara? Ni ma ba zawari ne. Sau ta ga wawuya, wawuya aka bani, bata daɗe ba ta fita.
To ai yayi daidai. To yanzu dama aike na aka, ina sauri, so zan je gida, kuma gidan ba kowa, kaga ba kamata a ce na bar gidan ba kowa ba. Za mu iya karasawa gida saboda mu tattauna?
Me nake yi? Ba abin da nake yi. Nan in kika ganni daga wancan kwararan sai wannan kwararan. Ba makaranta, ba na kamai, in na fita daga can gurin sai in koma can gurin. Aikin kenan, na zama widows.
To shikenan, za mu iya karasawa.
Mu je kai sunan wani gari Kwangwana. Kai.
Mun karasa, ga gidan namu.
Au, an zo?
Eh, har an zo.
Ashe abin ba wahala.
A ba wahala, ai kusa ne.
To shiga ki fito mana.
A'a, normal ne, mun shiga ciki dai tunda an riga an iso, ai mun shiga ciki.
Kina ganin ba damuwa?
Baka da wata
Ba na son munafurci da kika ganni nan.
Baka da wata matsala.
To ai na ga wani mai wankin hula a nan, barin duba.
To duba sai ka taho mu shiga, normal ne.
Na ga ma yanzu a shiga sallah. Za su shiga masallaci mu.
A ƙaraso, amma ɗan jira ni a nan gurin minti 1.
Za ki ɗan gyatta kenan.
Eh wallahi.
Ni ma in ba dan rayuwa ba ai da na ɗan matsa.
A'a, jira minti 1 dai.
To ba komai, a fito lafiya.
Kai, ba ka da matsala, gidan nan ni kaɗai ce.
Godiya nake, Allah ya ka da Allah ya ka kuɗin sai miki firji.
Amin amin.
Gida gida malam kai. An wannan dama da na yi shiru da cutar kaina zan yi. Ai sai da latsi, matan nan sai da latsi, ba su da tabbas. Dan kaga mace wai an yi shiga an wani abin nan sana wani waye da waye. Duk ba a nan take ba, ka dai latsa. Kina da matsala ke ko wallahi, dan tun anan ma ki bari mana in samu nutsuwa, dan Allah mu dan shiga daga cikin dan watsa ruwa in nuna miki soyayya sosai, har waƙa zan miki. Wani ke dan Allah mu shiga daga ciki ma. Mu shiga ciki. Ki bari mu shiga mana, haba.
Allah ya kawo ka gidan mutuwa. Allah ya kawo ka gidan mutuwa. Ka rasa wanda zaka biyo sai matar soja? Sai matar soja zaka biyo gidanta? Eh?
Wallahi ba haka bane, wallahi tallahi ba haka bane.
Mu za ka yi wa rashin mutunci har gidanmu?
A'a, a'a, kaddara ce wallahi.
Wallahi yau kwananka ya kare, nan za mu kashe ka mu binne ka a nan.
Sallallahu alaihi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ajalina ya zo. Wayo Allah. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa kabirana wa sagirana wa zakkarna wa unsana. La ilaha illallah. Dan Allah dan annabi zan yi kashi.
Ai yau ka
Ya kusa fitowa, dan Allah.
Wallahi kai kashi a nan zaka.
Nan za ka dama shi, ka dama shi da hannun.
La ilaha illallah. Wallahi kaddara ce da azal, kaddara ce da azal. Ni nuna min dai, nuna min dai, ta ce min in zo shara zan kwashe, shara zan kwashe.
Ka tashi daga aiki.
Shara zan kwashe.
Kaga, mu je can ka Mu je ka cinye wannan.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo, me zan yi?
Dauki wannan dutsen ka kwakuye shi.
Ba ni da lafiya wallahi.
Ba za ka ɗauka ba?
Wallahi tafan nake. Da girman Allah kai haƙuri. Ba ni da lafiya, tafan nake. La ilaha illallah bai. Dan zati da Ka'aba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tafan nake. Dan Allah tafan nake dan girman.
Gwagwayi dutsen nan da kuma. Sun kai ku gwagwaye shi. Sun kai ku gwagwaye shi.
Bani ya da la ilaha illallah. Dan Allah dan Annabi.
Yalla bai, ita ce kwado.
Na
ita ce kwado. Dawo da baya, dawo, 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 yau dawo da baya. Dawo da baya.
Yalla bai, ina da magana dan Allah. Mutuwa zan yi.
A gari rijiyar nan ma a nan za mu jefa ka ma, ba kama sai ka mutu ba, a nan za mu jefa ka da ranka.
Yalla.
Ka biyo matar soja?
Ban sani ba wallahi.
Matar soja ka biyo ta kana santa har gida. Mu ake raina kana civilian ka biyo matar soja. Soja! Eh? Kai, kina ina? Madam! Zo! Oya, fito!
Duk wanda ya ci amana, amana za ta ci shi. Da abin da Allah ya ce karkai karkai.
Ko Wancan abinci sai ya cinye shi.
To, dan Allah, dan Allah, ya Allah, dan Allah,
Oya, ɗauko!
Dan hurmatin dini wal qur'ani ka yafe min dan Allah ran
Sama ne.
Gashi daman ka magen bata ci ba.
Na ci tafan nake wallahi.
Ba za ka ci ba.
Wayo, wayo na.
Ci mana! Zauna, zauna, zauna. Zauna! Zan karya ka. Zan karya ka. Eh, a ciki. Ka biyo matar soja. Tashi! Samo ruwa zuwa masa. Samo ruwa! Yau ya dinga samun azaba. Ko me za ka yi? Ba paralyze ba ko menene yau? Yau ka bani matar soja. Ka biyo matan mu gida. Eh? Ku ne irin kwartayen nan kuna bin matan mutane. A gari kuna bin matan mutane har gidajensu.
Allah baya goyon bayan zalunci, kuma Allah baya barin bayansa a cikin duhu. Dole sai gaskiya ta yi halinta wallahi. Allah baya barin mutane a cikin duhu. Allah baya goyon bayan zalunci. Allah baya barin mutum a cikin duhu. Ka gane ni? To baba baka gani ba.
Ba na son magana banza. Ni ne zaka ce na shida ka ko ban shida ka ba? To me ya faru?
Mu sai ka ce bani da kowa. Yo ko ka ɗauna akai ko kanya ce ni. Na yau irin wannan waɗowa daga sama wallahi ba zan shawo ba. Ka duba ka ga abin da aka yi mun baba, sai ka ce bani da kowa a garin nan. Sabon rayuwa, eh? Wai yarinyar ce fa na ganta baba, sai na ce to bari na yi magana. Shikenan cibi sai ya zama kari. Sai ta ce min to ga gidansu. Ashe shigar da zan yi sai na taka sawun barawo, ashe wai matar soja ce. Ni ba ta gaya min ba ta da aure ba.
Allah ya ƙara.
Ka ce me baba?
Na ce maka Allah ya ƙara. Banda isa me ka Allah ya ƙara, Allah ya sa hakan ninkin fa ninkin hakan ta riƙa samun ka.
Haka ne.
Mu jawo magana kake. Kullun ƙofar gidan nan ya zama kamar police station. Yaro izo, namiji izo, mace ta zo, taron mutane su zo. Kowane mutumin kirki da mutumin banza, mai mutunci da mara mutunci ya zo ƙofar gidan nan ya ce kai masa wani abu, kana janyo mana, kana janyo mun bala'i. Ni kullun abin da duniya take kallo na, ni malami ne, ana kiran ka dan malam, amma duk abin da za a yi ka san na shari'a ne, ka kankare maka ka san shi. Amma kuma ni da na san shi, na kiyaye mutunci na, nake kyautata mu'amala ta tsakanina da Ubangiji na da mutane, amma kullun tara mun bakin ciki kake a cikin ciki na. To yanzu dan an je an doke ka, ina ruwana?
Amma gaskiya baba, gaskiya baba, ba za a yi mun haka ba a cikin garin nan, ba wanda zai goyon baya. Ina ganin ni ga mahaifina a duniya, ina tare da mahaifina kuma lafiya kalau muke da kai, a ce an mun haka, an mun haka, maimakon ka goya mun baya ka gane me aka yi mun, ka bi mun haƙina baba, don a san cewa ina da galihu a cikin garin nan, ka ce mun Allah ya ƙara.
Ni ba azzalimi ba ne. Kamar inda kake azzalimi, ni ba azzalimi ba ne. Ba zan goyi da bayan zalunci ba. Ban yadda ka je ka taɓa wani wai in shige maka gaba in iya ba wannan na iya ba.
Ni lawali da risala na sani sai tafsiri.
To shi kenan ai ba komai. Allah in na warke sai na ɗauki mataki a kai. Ni ma hukuma ce. Ni ma ƙwarai kuwa.
Kai ma hukuma ne.
Tunda ina da galihu ina da mahaifi na ka masa ƙara bai ban haƙƙina ba. Allah girma na ya ka ni ma. Ni zan yi hukunci da kaina, ni ma hukuma ce ni. Ni ma hukuma ce ni, ai ƙarfi na ya kawo daga nan ba inda ba zan iya shiga a duniya ba. Ina ne hanyar gidan ne? Ina ne hanyar gidan ba na gani. Ina zan yi?
Kai, ina ka waje kuwa.
Ina? Kace.
Na ce kai na ka waje kuke.
Ai shi kenan. Ai shi kenan.
Ah, sanda wai, ah, tashi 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 tashi.
Lafiya dai ko baba?
To yarinya, na yawan ganin ki kina hucewa. Kin san tun sanda mai ɗaki na Hafsa Allah ya mata rasuwa, to ban sake wani auren ba sai yanzu na ga ba mai irin halinta, ba mai irin ɗabi'arta, ba mai irin shigarta, ba mai yanayinta sai ke.
Allah sarki, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Amin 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 amin. Kin san akan ce mai son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. To don haka na ga babu wacce ta kamata ta cancanta wato ta zauna tare da ni aure kenan irinki.
Ni kuma baba?
Ƙwarai kuwa.
Ni?
Eh.
Kai dan Allah ka haƙuri, ni fa yarinya ce.
Ai ba wani abu ba ne. Shekaru na da naki ba wani tazara ba ne. Na baki diya na baki shekara 5 yarinya.
Dan Allah ka yi haƙuri baba, kar ka sake zuwa nan ƙofar gidan, dan Allah na roƙe ka.
Yanzu irinmu za su fi riƙe ku, za su fi kula da ku, za su fi terere ku.
Ai ni sai ka ja min abin faɗa ma yanzu aka zo aka gani da kai a ƙofar gidan nan. Dan Allah ka yi haƙuri.
Yarinya, da ki zauna kina bin wa'annan ƙananan samarin gara irinmu duk inda na kai na kawo, ni ma yau ce ta sa ni haka, amma na san ina auro ki da tereya da ƙanƙanta wahala biyu ma zan yi kin gani, ga tereren ki na shekaru ga kuma na tereren ki na zaman aure yarinya.
Dan Allah ba na so, ni zan shiga gida akwai abin da zan yi.
Ah, tsaya yarinya, ki dai ce ki yi tunani, amma kya shiga gida kai tsaye ko ana nuna muku hanya kuma kuna wannan duk samarin da ku je ku ba su iya riƙe ku kamar mu ba.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kina gani na kamar da shekaru da wani abun nan yadda zan riƙe ki ba kowa zai riƙe ki ba. Abin da za ki ci da abin da ki sha mu sai mun fi kula da ku, amma yara ana nuna muku wallahi ki ci gaba, zan ci gaba da zuwa gurinki, na san da yayyafi kogi zai cika. Sai zan dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Ke gani sai yanzu?
Sani da zuwa.
Na can na furin fujima wallahi tallahi.
Wallahi kuwa tun ɗazu nake jin yunwa, kai kaɗai nake jira.
Ni ma wallahi ta koro ni. Na can na furin fujima. Ngwana.
Me wannan?
Masara mana.
Kai kaga masara. Ni kan ba zan ci wannan abincin ba wallahi.
A'a.
Ina zan iya cin wannan abincin? Ai gwara ka ɗauka masaranka yadda ka shigo da ita ka ɗauke ta, ka fita da ita ka ba jakuna ko ka zazzage wa dabbobi shi, amma ni kan ba zan ci wannan ba.
Dami saboda kin Allah a gidan nan me ba mu ci ba a gidan nan da saboda Allah saboda Annabi. Mun waye gari a gidan nan mun sha shayi da naman kaji da naman ɗawisu da talatalo da a gidan nan mun yau kuma da an kawo masara da muke ci kwana ɗaya da ke ci ba za ki.
Ai abin da ka saba min ne da shi tun farko, kaga ko abin da ka saba min da ci a cikin gidan nan shi zan ci gaba da ci har in kare rayuwata a cikin gidan nan, amma babu yanda za ka yi ka ɗauko min masara ka kama ita, ban san yanda zan sarrafa ta ba ne.
Yanzu masarar nan saboda Allah saboda Annabi aka wanke ta aka surfa aka samu aka sarrafa ta abubuwa da yawa za a yi da ita.
Kaga kai kaga wankewa da sarrafawa, ni kaga karɓa. Wallahi gwara ka ji can gaba da wakai ko dokuna ita, amma ni ba zan iya cin wannan ba. Ina ma laifin ka kawo min abincin nan na leda, ga basmati ga maka ga spaghetti, amma sai ka kawo min wannan ba zan iya ci ba wallahi.
Eh. Eh. Yanzu ta shiga in kai wa dawakai ko jakuna? To dawakai ko jakuna, ai ko za ki ga dawakai da Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
To, iko Allah. Kai ne?
Eh wallahi.
To.
Baka da asuba.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya kalau dai ko?
A lafiya kalau.
Ai irin ka ga mace irin na zo ai sai a bincika.
Gaskiya ne wallahi.
To madalla.
Ni ma wata arias aka bani a wurin aiki. Shi ne nace bari in siyo maka masara kwano 2. Na san za ta yi amfani.
Iko Allah.
Nace babu gashi nan a samu abun nan.
Kai kai. Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Ai zamana anan. Allah mun tuba. Dama ita nake son je nema.
Allahu akbar.
Na rasa ma inda zan je.
Allah sarki.
Akwai nan wani nan shekaran jiya da ya je ya mun wulakanci shi yasa ba zan koma ba.
Ayo kuma ka san mutane ba ai ba kowa ne ya san martabar wannan ba ai.
A mun sani.
Yanzu wani kana dosassa da wannan cewa zai kai wa dawaki. A ko kai wa jakuna.
Masara.
A'a.
A to bai san ta bane.
Yo Allah na duba san kafin lazim babu ƴaƴan yara a garin nan. Ai sai da a cikin gawa.
Allah sauke musu.
Aka yo ai dai sai da addu'a kullum.
Allah sauke.
Baba da saka da heri.
Na gode.
Ka huta lafiya.
Na gode.
Madalla.
A gaishe ta.
To madalla.
Eh, a gaishe ta.
To madalla.
Kai. Dama zaman da na yi na ƙi ma in je in ya to gashi Allah ka har gida. Allahu akbar. To masara kin shiga uku. Yanzu za ki je? Za ki ga inji yanzu insha Allah a wanke ki tas. Alhamdulillah. Da wanke ki sai inji.
Gaskiya ni fushi ma nake yi da kai. Yaushe rabanka kusan sati ɗaya fa rabanka da ƙofar gidan.
To yanzu banda abinki wannan shine abin fushi? Kar ki manta fa ni namiji ne. Dole in tashi in nema musamman a yanayi da muke ciki a wannan rayuwa. In ka zauna za ka ga zama ne. To dole ka tashi.
Gaskiya ni dai na fi son duk bayan kwana 2 kake zuwa.
To insha Allah na yi miki alƙawari duk bayan kwana 2 zan dinga zuwa shikenan?
Eh yayi shikenan.
To alhamdulillah. To ya alhamdulillah ya mutan gida.
Lafiya ƙalau.
To ni zan tafi sai kuma bayan kwana 2 insha Allah.
Daga zuwanka ko minti 10 fa baka yi ba.
To banda abinki na zo na ganki mun gaisa mun yi hira to me kuma ya rage idan na cika zama kuma ai sai dai in ƙarya. Ai duk wani zance da zaki ji an wuce awa 1 2 wai ana hira to ƙarshe dai ƙarya ce. Duk abin da zaka faɗa minti 10 ya isa ka aiwatar me zaka faɗa in dai ba ƙarya zaka yi ba.
To shikenan.
A gaida mutan gida. Yawwa.
To, Lami. Ba da gida?
Lafiya ƙalau.
Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
Ya mun gaskiya Lami.
Lafiya ƙalau baba.
Ba na son irin wannan. Zuwa unguwan yayi yawa. Ko da shi an zo su ɗaya a bari sai wata guda sai a zo ko?
Lafiya ƙalau dama na zo na gaishe ku ne kawai.
To na gode madalla lafiya ƙalau. To madalla. To kana manta. Dan Allah na Annabi mai gidanki in kin koma gida ki mun godiya.
To.
Ki mun godiya ni ma nayi amma dai ki karama.
To.
Allah ya taimaka min wallahi.
To.
Ya na zo na wallahi ya ce ki taimake ni.
Baba me ya maka?
Wallahi na inda ke zaune ina zaune a kan tabarma ba wallahi nan. Na yi zugun ina tunani a duniya ina zan samu masara in kawo gidan nan wallahi sai gashi. Kamar da ma kamar ya shiga zuciyata ya kama a leda wallahi na zai ban je ko ina ba. Kawai sai ne kwala sai gida kawai aka sarrafa ta wallahi ko ba zan manta ba wallahi kar ki manta.
To shikenan baba.
Na gode.
To, a da lafiya.
Amma da Allah ina albarka.
An yi sintir kuma ba ganin tir an ga ruwa.
Kai! Baka ji na magana ba ne? Inda nake zama in koyar da mutane Allah su san Allah su san annabi. In koya musu tsarki, in koya musu alwala, su san yadda za su gyara rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Kai saboda iskanci da lalacewa nan ka zo kuma ka zo ka taka kake mun rawa ka mai da ƙofar gidana wato dandi ƙofar gidan iskanci ko?
Kamar ya?
Gaskiya babu akwai sake, ni ba zan ɓoye ma ba. In ban zo ƙofar gidanmu ba ina zan je? Kai fa kake cewa in daina zuwa gurin wani, kuma na zo nan gaskiya akwai matsala.
Saboda na hana ka je gidan mutane ka ɗauko musu magana shine ka zo makaranta ta inda nake koyar da mutane kake min rawa na iskanci a wajen.
In dai na ga abin ta kai tura ta kai bango, to zan iya shigar da ƙara. Yauwa, zan iya zuwa in gaya human right.
Human right?
Eh, freedom. Duk ɗan adam yana da freedom. Akwai ƙasar ma da suka jaddada wasu abubuwan wanda mu ba wannan ɗinmu ba ne, amma za mu iya wannan.
Ina matsayina na ubanka da na tsuguna na haife ka, saboda baka da mutunci ni za ka kai wajen human right?
Kai? Ya ka rushe. Kika ce?
Masarar da na ce maka ba zan ci ba, na ce ka je ka zazzage wa dabbobi ko dawakai ita, ka ɗauka ka je ka ba iyaye na ita. Su ne dabbobin ko me kake nufi?
A na ni ban ci iyayenki dabbobi ba. Ni in ce da babanki doki ko in ce da babanki jaka? A ke ba kin san ni Allah ya sauke.
Ai idan baka faɗa ba ka aikata shi a aikace. Tunda ɗauka kai ka je ka ba su, me hakan yake nufi? Su ne dawakan kenan.
A to Lami, wai me kina miki ne? Duk abubuwan da ke waye ja magana ba ki kace kika faɗi magana ba?
Ha? To ni ba burge ni kai ba. Da ka ɗauka ɗin ka kai musu, gwara ka ɗauka ka ba mu wani. Kuma yanzu rigima muka soma a cikin gidan nan ni da kai wallahi.
Wanda aka ba shi ne jaki? Ko shi doki? Ina Lami, ya ki ji?
Jamila, na gode sosai da ziyarar da kika kawo wa Allah ya bar zumunci.
Amin amin. Dan idan na biye ta taki zumuncin ma ai ba za a yi shi ba.
Ba dai, insha Allah za ki gani a satin.
To, ina nan dai ina zuba ido. Sai na ganki.
Insha Allah zan zo.
To ya gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ba mutunci. Ba mutunci ba daraja shiga maka da kare. Tun da aka taɓa ni sai na yi rashin mutunci a garin nan. Ɗan garin nan ne ni cikakke wayayye. Yauwa, kar a ɗauka wai zuwa ne ni, ɗan adakawa ne ni. Ba irin rashin kunyar da ban santa ba. Makwarari musu kwani, ba inda ba na shiga bakin kasuwa in je in yi harkar dabata. Sun san ni na san su, mu muke tara hanya. Da in za a yi kwanan mawankiya, za a yi sai da fura, duk mu muke tara bakin kasuwan nan. Mu yi ƙwace, mu ne muke yi. A sai na yi rashin mutunci tun da aka taɓa ni. Ana ganin wani nan wani ana wani tsoro baya bani tsoro. Yauwa, kuma gangan ba ta gangan, ƙarya ba ta ƙarya. Sai na yi rashin mutunci a cikin unguwannin nan, ba yaro ba babba, duk wanda ya mun sai na in samu wata amaryar in kwakwale mata ido ran da aka kai ta, in ga rashin mutunci. A haifi yaro ranar suna in sare makafa, me za a yi? Ha? Ni da nake zuwa har makabarta ma in je in tarwatsa taron mutuwa, tsoro nake ji, ba kaki ba ne? Kakin me? Ni za a gaya wa kaki? Duk ba barazana ba ce, a yau in na ga dama sai in iya zuwa nema in zama hukuma. Duk ba zance ba ne, hanya ce fa. Wa ka sani, wa ya san ka, waye kai, a ina kake? Ha? Ba mutunci, dole sai ne rashin mutunci a garin nan. Aikin kawai aikin banza, mutane ana rena mutane hankali. Kai wa kuke kallo? Kai? Suwaye?
Allahu akbar. A sallah kake ne? To ai dama ni ma ina da alula. Wacce kake yi, azhar ko la'asar?
Ne asuba zan yi.
Asuba kuma? To, daman mutum ya tada sallah yana magana ne? Eh? In mutum ya tada sallah yana magana ne?
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan annabi. Ni wallahi.
Kaga bara in gaya maka. Duk abin da kake faɗa ina jin ka. Duk rashin mutuncin da kake duk na ji ka.
Ni ba da kai nake ba.
To da wa kake? To yanzu abin da nake so da ke zo mu je ka raka ni
Dan Allah, dan Allah, dan annabi. Ni yalla bai, ni ba tuntuni ba na fita daga inda ku, ni ba na zuwa ba inda kake, ni ba yalla bai tsakani da Allah, ni ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba yalla bai. Kuma ni duk wannan abin da kaga ina yi bayan kaina ba ne. Jifa na akai.
To yanzu sai ka tona mana asiri?
Ka zo mu je ka raka ni bariki.
Dan Allah, dan annabi Allah, dan Allah, dan annabi ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, dan Allah yalla bai. Ni na gaya ma, ni ba na gaya ma ba bayin kaina bane.
Ai kai ba wani abu ne kai abokina ne.
Dan Allah, dan annabi, dan Allah yalla a.
Kaga bariki za ka raka ni, ka raka ni bariki sai kai dawo.
Dan Allah yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah. Dan Allah ka yi haƙuri, ba da kai nake ba wallahi.
Yanzu tashi, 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 tashi tsaye, tashi. Yi mun dariya, ka saki fuskar nan. Ai ka za abun nan. Ka saki fuskar.
To.
Ka yi mun dariya mana. Ka dinga a ba irin wannan nake so wallahi. Dariya za ka yi sosai.
Za ka ƙyale ni?
Zan ƙyale ka. A wannan ai ba dariya kai ba. A ka yi dariya sosai. Dariya za ka yi sosai, ka yi fara'a. Ha? Sai ka ce wanda jaki yake kuka. Dariya za ka yi sosai, ka yi dariya, ka saki jikinka, ka saki fuskarka. Wannan wace irin dariya ce? Ai ko kare ba zai wannan dariya ba, dariya za ka yi sosai. Ka yi dariya sosai na ce. To abin da nake so da kai, kar ka ƙara.
To.
Kan na sake ji.
To.
Kan na sake ji, ka yarda?
A insha Allah ni.
To shikenan, wannan tawaye.
A ni ma a nan na ganta.
To bari an wuce. Ko za ka raka ni barikin ne?
A.
Eh? Ba za mu je ka ɗan taɓa naman.
Asumi nake yi. Ai ya ɗauka tsoron sa na ji. Ba wanda nake tsoro sai Allah.
Na ɗauka ai ba za ka cika alƙawari ba, sai gashi kuma ka cika.
Ai na faɗa miki insha Allah tun da ne alƙawari zan cika. In dai ba wani abu ne ya hana ni zuwa ba, kuma gashi alhamdulillah ba abin da ya hana ni zuwa, gashi kuma na zo ko?
Kai, amma na ji daɗi ai sosai. Yawwa, ranar muna magana ta WhatsApp kuma na ji ka shiru.
Ok, bacci ne ya ɗauke ni, kin san jiki da jini dole sai ana hutawa.
Ina fatan dai ka fahimci abin da muke magana a kai.
Na fahimci ai abin da kike magana a kai, kuma insha Allah ina mai tabbatar miki dai nan ba da jimawa ba za a zo gidanku a yi magana auren nan, a dai yi abin nan kowa ya huta, don kan ma na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mun kafa.
Gaskiya gwanda ka tashi tsaye, dan yanzu sai ka ji ana yi ba kai.
Wai da gaske kike?
A tunin ma gashi nan mutane da yawa suna ta kawo hari.
Ke yanzu sai ki auri wani ba ni ba?
A'a. Da wasa nake yi maka, kai dai kwata da ka.
Yawwa, ko ke fa? Allah na tuba, kika ce za ki auri wani ba ni ba, ai akwai matsala. Amma abin ma dai ya zo ƙarshe, in Allah da za a zo a yi maganan nan a wuce gurin.
Eh, gaskiya sai ka yi da gaske.
A da gaske ma yanzu kuwa ni, saboda kan tsaya kallon ruwan nan faɗa na faɗa ki haɗu da samarin nan na zamani masu tada su ma 'yan suwaga.
A'a dai, haba dai.
Ba kwa ciki? To alhamdulillah, gara ki tsaya 'yan ustaza ustaza. To shikenan, a gaida mutan gida. Yau ina 'yan matan bata biyo ki ba?
Wallahi bata biyo ni ba.
Ni yau ban gane maka ba. To ai ya kamata ka fita ka nemo mana dan abin da za mu sa a bakin salati.
Ni kuma inda zan ni ta na kusan zaman gidan. Kyale ni in zauna mai shahirin mu ko kuwa?
A'a, ban gane ba. Gaskiya haka zaka daure ka fita. In ka zauna a cikin gidan me zaka yi?
Ina fita wajen me zan yi a wajen nan ne?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Dan Allah tambaya nake.
Na sani, mu je raka.
Ka san ina?
A tace tambaya take.
Daga sallama kuma shikenan sai ka ɗebe ta zi ka bi ta ku wuce?
Ai ce tace tambaya take, na ce na sani.
Baiwa Allah, ina ke nema?
Gidan wasu Rabi nake tambaya, a nan layin ne, kuma ni na ga gidan ya ɓace mu.
Rabu doguwa?
To ko gajeriya ce ba fita za ka yi ba. Fita ki ƙara zagawa, akwai gidaje wace Rabi doguwa ko gajeriya ce ba za ka fita ba wallahi.
Rabu doguwa?
Iko sai Allah. Na mama da sarkin mata.
Me ya kuma mamaki?
Daga salamu alaikum kaga farar mace shine zakal haka miƙe.
Ni ba ko kallon ko irin ta ma ni ba kalla ba ne. Ina ruwan da ita.
To babu inda za ka. Fita neman ma a haƙura.
A haƙura.
A haƙura.
Kin haƙura kenan?
Na haƙura ni dai.
To shi kenan.
Wuce mu je.
To. Ah! Rabiu! Ya ga wasan? Kun ƙaraso ne? Ga gida nan mai koren fenti. Sarabi ne. Ga shi nan, ga gida mai koren fenti ga shi.
Sa'ija. Ni ya maida ma na mamajuwa.
Kin gane gidan da aka ne muke kwatance?
Wallahi na gane, har na ma dawo.
Madalla, kin gane gidan dai? To madalla, sannu da zuwa. Ya garin? Madalla, wallahi bai wa Allah kina shiga gidan nan nawa. Ina ganin ki sai na cikin fada mu cikin zuciyata. Kawai na in ban aure ki ba zan galabaita.
To malam, dan Allah kai haƙuri, ai kai sa'an babana.
Ye?
Yi wallahi, kai haƙuri, na gode.
Sa'an babanki? To ba matsala. Ba matsala. Yau madalla. Babanki ne. To sai ki je ki ne, sai ki je ki aure. Ka jariyar Rasulullahi. Ta gama watsa mun, na gama abun na ka ta watsa mun. Na rantsi da Allah ya yi ba dan ina gudun kar a kai daga wannan lauyan nan ba. A kai ka ne.
Gidanku ba manya ne?
Kai gidanku babu?
Ba a yi muku tarbiyya a gidanku ne?
Kai ba a yi muku?
To ba za ka yi da ni ba. Allah zai haɗa ka da daidai kai, kuma ga kanan ga duniya.
Da kai zan yi. Yawwa, baka san ɗan malam ba ne, ka ki halin malam, ni ne nan. Ba ku banni da mutunci.
To gafara ka ban wani.
Na in ban gafara ba me za ka yi min? Baka san abokin mutuwa nake nema ba ne?
Babu abin da zan maka, amma ga ka ga duniya na. Za ka haɗu da zama.
Da kai zan haɗu, da kai zan haɗu na yi, da kai zan yi. Har da wani ga duniya can. To da a ina muke? Tsoro nake ji? Ba mutunci na sani ba, tunda baka ga girman kai ma tsofin takakka ba, ni ma ba sai na nuna ma ƙuruciya. Ha? Dole ne in zama widows, in zama bani da mutunci. Ba kun sa 'ya'yanku a makaranta mai tsada ba, ana ɗibar su a motoci masu tsada, ana kai su makaranta. Har da gwangwanin madarawar yaro yana na baba, mu an ban mu a zube a kwalta. Dole ne in zama ni ma widows. Ha? Duk sace-sacen da ka gani ana yin a garin nan mu ne. Mu muke yin su. Na kwari mu ne, in kaga an saci dila a kwari mu ne.
Insha Allah nan ne gidan.
Kai ne kake?
Eh, ni ne.
To lafiya?
A lafiya kalau. Ai tun tahowar ke sanda kika hau a daidaita sahu a nan bakin kasuwa, kin yo siyayya. Kina hawa ni ma na hawo na wani ina ta biyo ki dan sai na ga inda kike. Shine na ce to bari in biyo ki in bayyana miki kaina.
To malam, na gode.
A'a. Dama ai kin san shi tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Akwai abin da nake so in gaya miki, so da ƙauna ne. Ki tsaya mana ki ji. Akwai abin da ika ni. Zan baki kuɗi.
Kai.
Kai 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 waral ne.
Na totse ka na haɗa ma jini da majina nan ka biyo ni. Kai baka san takun sakan mu da kai ba.
Kai wani irin mahaukaci ne, mahaifin nawa zaka ciwo mutunci.
Na mahaifinki da gaske?
Shine mahaifi.
A bakar tukunya mai fitar da farin tuwo. Ke, koma ciki.
Ina yini?
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
To bari in gaya maka. Wannan shine gani na ɗaya. In na sake maka gani na biyu, sai na ci zarafinka ko in sa a ci zarafinka.
Dan Allah dan annabawa ba tsaya ka je. Ba wasa ne ya kana ba, wallahi ban san mahaifinta ne